Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan tasha na mai albarka, wato Shaidan TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan zama da mace fiye da ɗaya. Idan har namiji ba zai iya zama da mace fiye da ɗaya ba, ko da kuwa da wani dalili ne, musamman ma idan ba zai yi adalci a tsakaninsu ba, to Alƙur'ani ya ba shi damar ya zauna da mace ɗaya. Bai halatta ya zauna da mace fiye da ɗaya ba, wato bai halalta ya auro mace fiye da ɗaya ba kenan. Amma Ƙur'ani ya ba da daman cewa ana iya auren mata huɗu a lokaci ɗaya, matsawar za a yi adalci a tsakaninsu. Idan muka yi duba za mu ga cewa an ba da damar a yi auren fiye da ɗaya, amma idan har mutum ya tabbatar zai yi adalci. Idan mutum ya tabbatar cewa ba zai yi adalci ba, to kwata-kwata wannan auren bai halalta a gare shi ba. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shahidan TV.